Ku karanta wannan ku gani. Wannan ɗan kasuwa ne wanda ya sponsoring ɗin yarinyar shi a makaranta. Shi yake biya mata komai. Bayan ta gama, sai ta je ta auri wani, sai ya ji labarin ta auri wani secretly, a ɓoye, ba tare da ya sani ba. Na sha gaya muku cewa kar ka yadda ka yi sponsoring ɗin, kar ka ɗauki ɗawainiyar yarinyanka a makaranta. Idan ka ɗauki ɗawainiyar yarinyanka a makaranta, yadda mace take tunani ba haka namiji yake tunani ba. Da zaran ka ɗauki ɗawainiyar yarinyanka tana makaranta, za ta ringa kallon ka a matsayin a guardian, father guardian, ba matsayin masoyi ba. Lokacin da kake tura mata kuɗi tana ɗawainiyanta a makaranta, za ta ringa kallon ka a matsayin ka ɗauki matsayin babanta ka ɗaura a kanka. Za ta ringa kallon ka, ba ta ringa kallon ka masoyi ba. A lokacin za ta ringa kuna soyayya, of course, saboda kana tura mata kuɗi. Da zaran ta san cewa yanzu ta kusan gama makaranta, za ta fara tunanin wani saurayi ba kai ba. Saboda me? Ka ɗauki, da zaran kana yi wa mace abu 100%, za ta ringa kallon ka a matsayin guardian ne, a matsayin ka ɗauki matsayin babanta ka ɗaura a kanka. To alhamdulillah, kana yin abu mai kyau ne. To daga nan ba ta ringa jin ka tana feeling ɗinka ba, ba ta ringa feeling ɗinka ba. Because ba ka creating mystery a soyayyanka, ba ka creating unpredictability, ba ka creating ɗin uncertainty a relationship ɗinka. Wato a relationship ɗinka ya zama boring. Za ta ringa kallon ka a matsayin babanta wanda ya tura ta makaranta, saboda kai ka ɗauki matsayin babanta. To yanzu kuma tana neman masoyi. Da zaran ta gama, za ta creating faɗa tsakanin kai da ita saboda ku yi faɗa ta auri wani. Ka ɗauka cewa dalilin faɗa ne yanzu ka yi. Ita dai za ta yi ƙoƙarin rabuwa da kai saboda me? Yanzu ba za ta ringa kallon ka a matsayin wanda ko da ta aure ka, za ta ringa kallon kai yanzu kai ba matsayin masoyi take kallon ka ba. So kuskuren da za ka yi shine ka tura mace makaranta wai ka jira ta wai za ka zo ka aure ta. Za ta auri wani don ba ta aure ka ba. Ko kuma kuskuren da za ka yi shine ka yi tunanin cewa in ta gama makaranta ta aure ka. Wannan shine haukan da za ka yi a rayuwanka wanda ba za ka taɓa manta ba. Dube dai, ɗan kasuwa ne wanda ya ɗau ɗawainiyanta, yana tura, yana tunanin cewa zai aure ta. Kar ka yi kuskuren ka tura mace makaranta ka ce za ka aure ta, don ba za ka aure ta ba. Yaudaran ka za ta zo ta yi. Allah sa mu dace. Ku subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.